Gwamnatin Jihar Katsina za ta kashe sama da naira miliyan 4,000 domin gina gadar sama wato flyover a bakin shataletale na GRA cikin garin Katsina. Kwamishinan Ma'aikatar Ayyuka, Gidaje da Sufuri na Jihar Katsina, Honorable Tasi'u Ɗahiru Ɗanɗagoro, ya bayyana haka a ranar Laraba 1 ga watan 6, shekara ta 2022, lokacin da yake gudanar da jawabin maraba yayin da gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, yake ƙaddamar da aikin gina gadar sama wato flyover a bakin shataletalen GRA na jihar Katsina. Kwamishinan ya ci gaba da cewa a watan Nuwamba na shekarar da ta gabata, mai girma gwamnan ya ƙaddamar da irin wannan aiki na gina gadar ƙasa wato underpass a bakin shataletale na Ƙofar Ƙaura da Ƙofar Ƙwaya. Zuwa yanzu haka aikin gina gadar ƙasa ta Ƙofar Ƙaura ya kai kaso 80 bisa ɗari, na Ƙofar Ƙwaya kuma ya kai kaso 40 bisa ɗari. Za a kuma kammala aikin cikin wa'adin da kamfanin ya yi alkawari.
The construction of an interchange at Kofar Kaura, which is now 80% completed, and that of Kofar Kwaya, where we are about to finish the drainage, and all the precast elements are also in place. Are only the elements, that is the structural elements that are to be cast in situ, that are now remaining. We hope to complete them, inshallah, in the next 3 to 3.5 months.
Kwamishinan ya ƙara da cewa aikin gina gadar sama wato flyover da aka ƙaddamar za a kammala aikin ta cikin wata 12 ko kafin haka.
And the project was awarded at the cost of 4 billion 327 million 129,296 naira 55 kobo. And inshallah, the project will also be completed in 12 good months, starting from this June.
Haka zalika ya bayyana cewa sabon aikin gina hanya daga Ƙofar Guga ta shigo Sullubawa ta ɓulle unguwar Masanawa cikin garin Katsina za a kammala aikin ta cikin wata 7. A nashi jawabin, shugaban kamfanin Mothercat da za su gudanar da aikin gina gadar ya gode ma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari da ta ba su dama na gudanar da wannan aiki a cikin wannan gwamnati. Ya ci gaba da ba al'ummar da aikin zai shafa haƙuri akan takura da za su samu wajen harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. Wannan aiki ne da zai haɓaka harkokin kasuwarsu ya kuma rage cunkoso. Daga ƙarshe ya gode ma jami'an tsaro da al'umma musamman na ƙaramar hukumar Katsina akan haɗin kai da goyon baya da suke basu. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da aikin gina gadar, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi ma Allah godiya da ya bashi damar ƙaddamar da wannan aiki. Gwamnan ya ci gaba da bayyana ƙudurinsa na gwamnati na inganta birane da karkara, da samar da hanyoyin ruwan sha, wutar lantarki da dai sauransu domin inganta rayuwar al'umma. A jawabin shi na godiya, wakilin masu saye da sayarwa na bakin shataletale na GRA, Alhaji Hamza Edi Sauge, ya yi godiya ga gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan yadda gwamnatinsa za ta gudanar da wannan aiki mai matuƙar muhimmanci da tarihi a wannan wuri, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake haɓaka birane a duniya. Daga ƙarshe ya roƙi gwamnan da ya umarci kamfanin ya tallafa ma 'yan kasuwar da aikin zai shafa da ɗan wani abu da zai rage masu raɗaɗi duba da tsawon lokaci da za su ɗauka. Ya yi addu'a da fatan alkhairi ga gwamnan Aminu Bello Masari, inda ya ce Allah ya sa ya gama lafiya ya kuma kare masa dukkan sharri na mutum da aljan. Taron ƙaddamar da fara aikin gina gadar ya samu halartar babban jojin jihar Katsina, Mai Shari'a Justice Musa Ɗanladi Abubakar, alƙalan alƙalai na jihar Katsina Dr. Kabir, sakataren gwamnan jihar Katsina Malam Muntari Lawal, 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.